Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Anti Munira, kamar yadda kuka samu wannan maraji, aka uwar lumansi, aka mai koya muku lesson na yadda za ku samu zaman lafiya a gidan miji. Na san da cewa an yi kwana 2 ba ku gani ba, ku yi haƙuri ku yafe min, which is a good thing that, well, kun san ba a sanin amfanin mutum sai in baya wurin ɗin. Duk da cewa ba wai rigima nake muku bane yasa na daina zuwa. Ina so muku barka da sallah first and foremost kafin mu je ko ina. Sannan kuma ina so in yi survey akan wasu abubuwan da suke faruwa so that in na zo ina ba da lectures yanzu, ina so ya zama based on abin da yake faruwa ne a kasa. So zan yi magana akan topic ɗin da kuka fi tambaya sosai, which is a daren farko. Daren farko consists of abubuwa da yawa wanda yake faruwa tsakanin namiji, kuma kamar yadda na faɗa daga baya, daren farko shi yake gyara aure kuma shi yake ɓata aure. Yadda kuka presenting kanku a daren farko, haka auren zai ci gaba da tafiya. So amma kafin mu shiga cikin wannan bayani da yadda ya kamata ka ta matanka, ka ci ta da kyau da kyau, don zan yi bayani akai, ina so mu yi magana akan products ɗinmu ne. So yawancin ku a nan kun san yawancin products ɗin nan. So yanzu hakan nan magana da nake muku, muna sallah promo ɗinmu ne. Akwai, bari mu ga. Oh, okay, kun ga yadda zumbur ya zama yanzu. Ga zumbur nan. So duk wanda yake son zumbur, gashi nan. Wannan muna sayar da shi akan farashin ₦20,000 da, amma yanzu akan farashin bonanza ya koma ₦15,000. Sannan in ka saye shi, akwai wasu abubuwan da yake zuwa da su. Zan muku bayani ɗaya bayan ɗaya kafin nan mu shiga cikin bayanin daren farko. Kar ku gaji, kar ku masa. Yauwa, sai kuma bari mu ga. Kun ga, bari mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya so da za ku gane da abubuwan ɗin suke. Sai in muku bayani saboda okay, suna da yawa a bayana ne. Okay, so banda zumbur, duk wanda ya saya wannan na 20,000, za a bashi kyaututtuka kamar wannan. Wannan kamar soma taɓin zumbur ne yake, kamar irin a ce kaɗan daga cikin kashi 10 na zumbur, amma in kun sha zai ba ku mamaki. Amma kamar da ka gani, roban ƙarami ne, sha ɗaya ne kawai mutum zai yi. Kuma muna sayar da shi akan ₦2,000. Eh, ya sauka. Ina son kowa da kowa ya ji daɗin products ɗin nan ne. Aha. Sannan zai zo ko kuma da wannan. Wannan shi ma sha ɗaya ne kawai za ka yi, ruwa-ruwa ne yake, ₦2,000 muke sayarwa. Sannan wannan shi ma wonders ne. Wannan ba sauƙi shi ma. Wannan muna sayar da shi akan ₦5,000. Saboda me? Shi zuma ne, amma kuma ba zumbur ɗin ba ne yake ciki, amma yana da kyau saboda yana daɗewa a jiki. Wannan muna sayar da shi 2,000. Wannan muna sayar da shi 2,000. Wannan muna sayar da shi 2,000. So duka waɗannan products ɗin suna zuwa da wannan garin. Garin nan shi kaɗai yadda kuka gan shi nan, muna sayar da shi akan farashi ₦2,000. Kuma zan gaya muku abin da ya sa ya kasance haka. Sannan akwai su humura, akwai su kulacca, man jiki, bari mu ga, akwai muricin kan dutse. So in mutum ya sayi kamar na 20,000 haka, yana zuwa da, bari nuna muku wani abin al'ajabi. Bari later za mu yi magana a kai. So duka waɗannan products ɗin suna zuwa a kan layin wayanmu ne. Gashi nan. Bari in karanto muku don sabon layi ne, ban gama gane yadda yake ba. So in kuna so ku tuntuɓe ni mu, kai kana Najeriya ne, kana so ka tuntuɓe mu ko kana so ka sayi product ɗinmu, za ka iya ka kira baban gida, assistant ɗina, akan 081 64 50 3441. Da Allah ku yi pausing na bidiyon nan saboda ku ɗauki numban da kyau, saboda ana akwai masu cutar mutane da yawa. Layinmu na da ba mu amfani da shi. Ta wannan layin ne kawai za ku same mu, kuma in kun same mu za mu cika muku burin ku yadda kuke so. To sannan akwai numban mu na Niger. Numban mu na Niger shine +227, that's Code na Niger kenan, sai ku zo 74098508. Wannan layin yana kan WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu in kuna so ku biya kuɗin ku ta Nita. A kayayyakin mu gabaki ɗaya kamar da kuke gani na, akwai package na amarya, akwai abubuwa daban-daban. Maganin mu is certified. Abun da ya sa kuka kalli aka yi waɗannan ƙananan ƙananan products ɗin, experimental products ne. An yi products kusan guda biyar, still ba a samu wanda yake da ƙarfin zumbur ba. Zan faɗa wannan abun kai tsaye akan cewa duk Afirka ba products ɗin da ya kai zumbur nawa kyau. Sabida an gwada, an gwada, an gwada, an kara dawowa. Shi yasa nake muku wannan albishir ɗin. Da shike lokacin sallah ne, kuma ina jin daɗin abubuwan da kuke mun ko kuma da yadda kuke bi na, kuna taimaka min da shawarwari. Za a yi bonanza. Banda bonanzan kuɗin zumbur da ya sauka zuwa 15,000, humura gashi nan kamar da kuke gani, wannan ya sauka zuwa 8,000. And then kuma akwai na gyaran jiki, gashi nan. Kun gan shi nan. Bari in ga ko za ku gani, yana walkiya. Kun gani wannan humuran? Bari mu ga ko zan iya demonstration na yadda humuran nan yake. Kun ga haka? Haka shikenan ya ishe ki, kin mallake shi. Wannan shine Orishirishi super super power. Wannan shine super power. Za ki saye shi akan farashin ₦15,000. Sannan wannan yana ɗaya daga cikin maganin matanmu wanda muke amfani da shi. Ban kawo maganin mata don ba abubuwan sai su yi yawa a nan. Amma ina son introducing naku ne to waɗannan products ɗin so da za ku fahimci yadda suke. Bari nuna muku. Ina so ku gani, hannuna zai fara walƙiya yanzu. Ina son nuna muku yadda kulacca ɗin yake. Kamar mai yake, amma oh my God. Wallahi in kika saka wannan, ki riga da kin mallaki mijinki. Wallahi, wallahi nake gaya miki. Ko da a ce mutum yana fama da depression ne, in ya shafa wannan, yadda jikinki ma zai yi kawai. Kun ga hannuna? Kun ga yadda yake yi a jiki? Kun gani? Yawwa, to shi yasa yanzu akwai abin da ake yi. Duk wanda ya sayi product ɗin nan na ₦20,000 yana zuwa da kyaututtuka. Allah ya sa kun kalli bidiyon nan zuwa war haka, don yawancin ku za ku yi losing interest don ya fara yin tsayi. Kilan kuma za mu yi breaking ɗin shi into part 1 da part 2 don ku samu gamsuwa. So ku biyo ni akan part 2. Kamar yadda na faɗa, zan yi muku bayani akan cin daren farko, wanda yana ɗaya daga cikin topic ɗin da ko so 10 na yi ba kwa gajiya. Now, yadda muke mu tura sako shine zero, za mu turo muku da account number mu na GT, 0021642480, Munirat Abdulsalam. And then a wannan sallah period ɗin akwai wani abin da na zo da shi, abun al'ajibi, abin da za ku ji daɗin shi dukanku. Duk wanda ya sayi product ɗinmu, kun kalla waɗannan duka kyaututtuka ne. Kun gan su? In ka sayi product namu na 20,000, kana iya samun kyautan abu kamar haka. Bari in nuna muku yadda yake. Ayo, aw, kun gani? Yage shi yana da wuya. Bari mu ga mene a cikin wannan. Oh, kofin tea ne. Ba na so in nuna shi zuwa sama, kar a yi blocking na account. A ce ina saka hotunan abubuwan da ba su ba. So gashi nan, kun gani? In kun saya product ɗinmu na 20,000, za ku yi winning wannan kofin ɗin. Wannan ba kofi ba ne, water heater ne wanda ake dafa zumbur da shi. So zumbur yanzu in ka saye shi banda na 20,000, kamar yadda na faɗa, zai zo da wannan garin. In ya zo da wannan garin, wannan tea ne wanda kuke gani, za ku raba shi kashi biyu haka wajen sha, sai a dafa. In an dafa, za a ɗauki kofi. Ga kofin mu nan, which shi ma kyauta ne. Bari ku gani yadda yake. So duk wanda ya sayi babban zumbur yana da wannan kofin a ciki. Amma in ka sayi ƙaramin ma, kana iya cin sa'a ka samu kyautan wannan kofi ɗin nan. Aha. Sai kuma bari in baku abun mamaki. Sai kuma shi zumbur ɗin ma da kanshi za ka kai winning ɗin shi. Bari in nuna muku, za ka sayi zumbur na 20,000, Sannan mu baka kyautan zumbur na 20,000, amma sai in kana da rabo. Saboda kun gani kwana biyun nan product ɗina in aka yi shi wiping out yake yi. Kun gani nan, kun ga yadda muke turawa. Za mu tura muku da handwritten note na 20,000 da wannan powder, sannan kun ga da wannan kofin, sannan kun ga da wani powder kuma, sannan da wannan muna kiran shi Small But Mighty. Duk namijin da ya amfani da wannan, kalas, bayi da wani problem kuma. Sannan uwa uba shi zumbur. So da dubunka 20 duka wa'annan za ka samu, kuma akan farashin promo ɗinmu 15,000 ne, kuma za ka samu duka wa'annan products ɗin a lokaci ɗaya. Allah sa dai kuna bi na. Akwai kyaututtuka kala-kala, akwai kyaututtukan da za su baka mamaki, abun al'ajabi. Ba sai na nuna muku duka ba saboda ƙarancin lokaci. So ina so ku biyo ni a kashi biyu na wannan bayanin da nake yi, saboda in kara gamsar da ku, saboda lokaci, ba mu da lokaci sosai. Na gode, Ubangijin Allah ya saka da alheri. Dan Allah ku gaya mutane su yi ƙoƙari, ku encouraging na friends ɗinku su yi ƙoƙari su biyo ni akan YouTube. In kana bi ni amma baka danna like da subscribe, wasu ba za su gani ba har su karu. Kuma kun san da cewa ni malaman ku ne, so ku biyo ni a kashi na biyu. Na gode.